إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ba bal fa ake ba fa.
أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
La ilaha.
وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Ɗan agaji.
الله أكبر.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Sannan yake. Yau an ta lafiya.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة
Can masallaci kenan.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Nan wajen mata ne. Nan wajen mata ne nan. Nan wajen mata ne. Nan wajen mata ne nan. To da za mu sa su cikin wannan kangon, kuma sai muka ga a haka gwara mu bar su a waje. Nan wajen mata ne. Da kan wannan za mu sa su, sai muka ga to a'a, mu bar su dai a waje su. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum. Baba, Allah ya karɓa. To nan kuma shine masallacin mu kenan. Assalamu alaikum, an tashi lafiya. Sanda yake. Nan shine masallacin mu kenan, masha Allah. Wannan shine masallacin namu, masha Allah, yanda kuke gani. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Dukkanin ayyuka da muka gabatar cikin wannan watan, Allah ka amfanar da mu da abin da muka yi. Kai, Allah ka amfanar da mu. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Kai, kayan waye wannan? Kayan waye? Assalamu alaikum. Ma Nura, kayan waye wannan? Ka ayya kwashe su daga nan. Wannan shine masallacin mu, masha Allah. Masha Allah, nan gidan marayu kenan. Nan kuma shaguna ne na masallaci. Wannan shaguna ne na masallaci. Ciki kuma akwai gidan marayu, masha Allah. Nan shine masallacin mu. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. To, masha Allah. Nan shine masallacin mu, masha Allah. Nan kuma gidajen marayu ne, masha Allah. Allah ya karɓa, Allah ya sa mu dace. Allah ya maimaita mana dukkanin ibadu da muka cikin wannan watan. Allah ka karɓa mana ba dan mu ba Allah. Allah karɓa mana ba dan mu ba. Allah ka karɓa mana ba dan mu ba Allah. Allah ka karɓa mana ba dan mu ba Allah. Wannan duk gidajen marayu ne wa'annan da kuke gani. Gidajen marayu ne, masha Allah. Allah ka karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Allah ka shiga lamuranmu. Allah ka shiga lamuranmu ya Allah. Allah ka shiga lamuranmu ya Allah. Allah ka shiga lamuranmu ya Allah. Allah ka karɓa mana ya Allah. Allah ka karɓa mana Allah. Allah ka karɓa mana Allah. Allah ka shiga al'amuranmu ya Allah. To wannan ofis ɗina kenan. Wannan ofis ɗina kenan. Allah ya sa mu dace. Kai, ma asabukum? Ila aina tatawajjahan? Min huna. من هنا إلى أين؟ تلعبان في المسجد؟ لا. انظر إليه. Ofis ɗina. Masha Allah. Kai, suwaye a nan? Masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai, ya na ga 'yan agajin sun ƙara yawa ne. Assalamu alaikum. 'Yan agaji. Kai wancan. Masha Allah. Eh, wayannan 'yan agaji kenan suke dressing. To Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Allah ka shiga al'amarin mu, Allah ka kula da mu. Allah ka kula da mu, Allah ka shiga al'amarin mu, Allah ka karɓa mana, Allah ka maimaita mana. Allah ka maimaita mana duk abin da muka gabatar na ibadu. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa shi ne sanadiyyar tsiran mu gobe alƙiyama. Allah ka sa shi ne sanadiyyar tsiran mu gobe alƙiyama. Wannan su ne littattafan da wannan bawan Allah nan ya siya daga America, kun gan su nan ana ta amfani da su. Allah ya sa masa a mizani na kyawawan ayyukansa. Allah ya amfanar da shi da abin da ya gobe alƙiyama. Allah ka amfanar da shi da abin da ya gobe alƙiyama. Nan wani bawan Allah ne haka ya ba da kaya ga su a nan wayannan. Za mu tafi wa'azin maguzawa da su insha Allah bi idnillahi ta'ala. Ga su, ga kuma tabarmi da ya haɗa da su suma insha Allah ya ce a bayar. To Allah ka maimaita mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka shiga al'amarinmu, Allah ka kula da mu ya Ubangiji. Abin da muka kasa Allah subhanahu wa ta'ala ka iya mana, Allah ka maimaita mana dukkanin ibadu da muka gabatar cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa su ne sanadiyyar tsiran mu gobe alkiyama. Allah ka azurta mu da ikhlasi, ka sa mu zama bayan ka ya Ubangiji. Allah ka kula da mu lokacin da muke da ƙarfi da lokacin da ba mu da ƙarfi. Allah ka kaman mu da kawo kanmu ya Ubangiji. Yan uwa, sai kun saurari sallar idi. Wannan idin ba ni zan yi ba, wannan idin ba ni zan yi ba. Sai idi na babbar sallah shine wanda ni kuma zan gabatar. Wato wani tsari muka yi kuma ɗan uwa ya kamata a ce duk inda ka je ka ga ƴan uwanka ahli sunna, to in dai ka tabbata sunna suke, to ku haɗa kai don ku yi wa addini aiki. Lokacin da muka zo nan, to akwai wani bawan Allah wanda muna tare da shi, shi ma jajirtacce, wanda mun buɗe makaranta ta dare da shi tun shekaru kusan 20 ma. To ina zuwa nan sai na tarar da shi a wannan unguwa. To tunda na tabbata ahli sunna ne kuma na gamsu da sunnarsa, to su da suna idi. To a maimakon mu ma mu zo mu mayar da wata idi, a yi idi biyu kenan a waje ɗaya, sai muka ce ba haka za mu yi ba. Muka zauna muka fahimci junanmu, muka ce to idin ƙaramar sallah mu ban musu, idin babbar sallah mu kuma mu ringa yi. Kuma saboda gurinmu ya fi bakin titi, ya fi faɗi, sai muka ce to a yi a wajenmu. To yanzu a nan ake sallah, masha Allah. Akwai limami zai zo ya ja sallah in Allah ya yarda zuwa nan da anjima. Haka ake so ahli sunna ku zamanto. In dai ka gamsu da sunnan mutum, to ya zamanto wakilinka, sai ku samu haɗin kai, sai ku yi wa Allah aiki. To Allah ka haɗa kawo kanmu, Allah ka tsarkake mana niyoyinmu, Allah ka sa mu wa sunna aiki, Allah ka sa manzon Allah ya alfahari da mu gobe alkiyama a matsayin mu wanda suke yaɗa sunnarsa, suke karantar da karantarwarsa. Allah ya sa ya alfahari da mu. Wannan shine abin da yake faruwa. Da haka wannan ƙaramar sallah ba ni zan ba da sallah ba, sai Allah ya kai mu babbar sallah. Haka muka raba kuma insha Allah haka za mu ta yi. Shi wancan masallaci na ɗan uwa yana can daga farkon hanya, namu ne sai ka shigo ciki. To Allah ya karɓa mana. Akwai ƴan uwa waɗanda suka yi ciyarwa cikin wannan azumin, wanda yanzu haka muna shekara ta 5 kenan da yin wannan ciyarwar. Tun daga farkon azumi har ƙarshe za a yi abinci, akwai bottle water a kawo kunu, haka a kawo dabino a ta rabawa al'umma. Wanda abin da zai baka sha'awa shine Al'umma har sun san ana yi, haka suke zuwa su cika a wajen, har sun san ana yi. Haka za a zo kuma a zo duk a raba musu masha Allah. Duk wanda ya tarayya da mu cikin wannan iftar ɗin da ake, Allah ka biya shi da gidan aljanna. Allah ka yi masa maganin abin da ke damunsa, ka biya masa buƙatunsa duniya da lahira. Allah ka faranta masa a duk inda yake, Allah ka sadar da shi da dukkanin wani alkhairi, dukkanin wani sharri Allah ka kawan masa, Allah ka shiga lamarinsa. Duk wanda ya tarayya da mu da wani taransa da ya sa ko sisi, Allah ka biya shi. Allah ka sa ya alfahari da abin da ya gobe alkiyama. Haka za mu ta yi kuma insha Allah har bayan sallah. Jiya ma akwai waɗansu ƴan uwa wanda mun musu alƙawari za mu yi musu wani aiki. Na shiga unguwar kawai sai na ga wannan aiki. To a jiya na kira Malam Anwar muka tattauna. A yanzu haka mun ɗau rancen kuɗi 200,000 wanda mun bayar a sissiyo yashi da bulo da wannan, wanda kuma insha Allah haka za mu zo mu yi musu aiki. Saboda wani abun in ya zo lokacin ake so a yi shi, saboda in ya wuce akwai matsala. Shi yasa ina shiga da na ga aikin nace to ya kamata tabbas ko da ta hanyar ranta kuɗin ne mu ranta. Insha Allahu kuma mun san daga cikin bayan Allah da muke bibiya ta ƙasa akwai waɗanda za su taka rawar gani. In mun nemi kuɗin nan tabbas na san za su bayar. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka ranta. Gashi abin takaici wallahi sai ka tausaya musu. Ba mu kawo shi live ba gaskiya, saboda irin wannan ba komai ake kawowa live ba. Akwai ayyukan da muke yi da yawa wanda gaskiya muna yin su ne ta ƙasa. Sai dai waɗanda suke yi su mukan tura musu, su mukan tura musu. Kun ga gidan yanzu haka. Za ku ga gidan.
Ka san wani abu kaga yanzu? Kaga yanzu akwai wani bawan Allah. Ko in ce su ɗan unguwar. Waye da nake gaya ma nan waɗanda aka yi zaman arziki da iyaye, to su ne suka duba yanayin da suke ciki. Kaga yanzu haka an fara, amma yanzu hatta langa-langa ɗin ma sai an ƙaro. Sai an ƙaro. Hatta langa-langa ɗin, kaga ɗaki ne guda biyu, akwai wani anan. Assalamu alaikum, ɗan matsa kaɗan. Ɗan ya wuri, ɗan matsa. A da kinyo nan. Ɗan yo waje in nuna masa. Da haka gani.
Wallahi abin kamar
Kaga akwai nan. Kaga wancan shine ai langa-langa ɗin da nan aka tattara irin mutanen unguwa ne.
Na'am.
To shi yasa dai a yanzu dai ga mai aikin ni na sa a kiransa. To da haka ni dai ba zan bar nan ba, saboda in ba haka ba abubuwa sun mun yawa. Za mu tambaye shi nawa ne, in ya so mu ajiye masa wannan kuɗin. Sannan kuma sai mu wannan. Kaga kuma a nan suke wannan, wallahi kaga wajen, a nan wajen. Kaga fa. Ko ƙyaure fa babu ma a ma ƙofar gida. Ko ƙyaure babu.
Ga kuma 'yan mata.
A yanzu abin da ke faruwa. Na'am?
Sai ga kuma 'yan mata gida.
Wallahi su matalla mana. Allah dai ya sa mu dace, jarabawa ne. A yanzu dai kana ji akwai kuɗi a wajena yanzu. Da na so a ba wa'ancan masu ciyar da masu azumin nan, amma ba zan ba su ba, zan yi amfani da su a nan yanzu.
Na'am.
Za mu gani akwai wani bidiyo da na wannan. Ku yi haƙuri da Allah. Akwai wani bidiyo na wannan kuɗin nan da aka bayar. Akwai bidiyo za mu gani, ina zuwa. Ina jin wannan ne. Za mu gani ko wannan ne.
Wato gashi yanzu 200,000.
Sauran 40 kenan.
Gashi yanzu Malam Anwar.
Na'am.
200,000 gashi. Amma Malam Anwar kwasan dai inda za ku samu.
Insha Allah. Insha Allah. Ba damuwa. Har da gaba sallah lafiya insha Allah. Amin. Amin.
Ba matsala insha Allah. Jazakumullahu.
Wayyakum wayyakum.
To wato ƴan uwa waɗannan da kuke kallon su, wato waɗansu marayu ne wallahi. Ga ƴan mata a gida, wallahi gidan ko ƙofa babu, wallahi ko ƙofa babu a gida, wallahi ko ƙofa babu, ƙofa babu a gida. Kuma gida ne wanda duk marayu ne, uwa da uba duk sun mutu. Wallahi abin ban takaici. To tuntuni an kawo min issue ɗin gidan gaskiya. To saboda yanda ka san aiki, dole a ce kullum ka zo ka ce al'umma ga aiki, ba kowa ne zai jure ba, ba kowa ba ne, sai dai wanda Allah ya zaɓa. To shi yasa sai ban takura ba. Jiya kawai na je wucewa ta wajen kawai sai na gani. Wanda ina ganin wannan ɗin na ce to ya kamata a ce koranta mun yi wannan aikin. Haka ban bar wajen ba sai da na ba da naira 200,000, wanda shi ma ɗauka aka yi wannan aiki da su a matsayin rance. Kuma mun san cikin bayan Allah da muke tattare da su, in Allah ya yarda akwai wanda in muka tuntuɓe su ta ƙasa za su biya wannan kuɗin 200,000. Kuma haka ma fa aikin fa ba wai an gama ba ne. Yanzu dai za mu yi musu filasta, za mu yi musu rufi, za a yi musu daɓen ƙasa inda dai za su iya zama a ciki. Wannan 'yan rumfar da kake gani wallahi a nan suke zama, a nan suke tattaruwa guri ɗaya kamar kai kuka, wallahi a nan suke tattaruwa. Akwai yara ƙanana maza da mata, akwai kuma 'yan mata. Ko ƙofa wallahi babu a gidan, labule ne shine ƙofar gidan. Bayan Allah kuma sun yi kaɗan. Duk da aka wai wannan aiki da kaga 'yan unguwa ne wanda aka yi zaman lafiya da iyayensu, su ne suka yi hoɓɓasa mai taro mai sisi suka kai iya nan. Naga ya kamata mu kuma a ce mun ƙarasa. Wanda bayan wannan akwai wani gidan ma shi ma, wanda shi mun ɗauko shi mu muka fara tun daga foundation, yanzu mun kai har ya filinta, har mun ɗau wannan course ɗin da ake cewa aka wannan, yanzu rufi ya rage mana kawai shi ma. Kuma in Allah ya yarda bayan sallar nan za mu haka za mu ta yi fatan mu kawai Allah ya sa mu dan shi. Allah kuma ya kalli abin da muka yi mana gafara. Su ma waɗanda suke taimakawa Allah ka taimake su. Akwai ƴan uwa wanda ba za mu taɓa mantawa da su ba, irin su Malam Harun da ke ƙasar Amerika, irin su Sheikh Malam Shisu, gashi malami kuma gashi mai taimako, wanda yana daga cikin waɗanda suka ringa taimakawa musamman cikin ciyar da masu azumi. Akwai irin su Malam Anwar da su muke faɗi tashi, irin su Ibn Mukhtar, irin su Dr. Idris Ilyas Idris, akwai Jajawe, Malam Abdulhamid, Malam Abdulhamid Jajawe sunansa, shi ma yana daga cikin masu taimakawa. Masha Allah, Allah ya faranta musu duniya da lahira. Akwai ƴan uwa da yawa wanda ba zan iya hararo su ba, duk gaba ɗaya Allah ya san su, ya biya musu buƙatun su duniya da lahira. Ƴan uwa ka za mu ce wallahi har mu mutu. Wannan shine fa ibadar. Wannan shine ibadar. Yanzu zan je saboda lokacin sallah ya kusa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.